Gidajen caca a can baya mun tashi akwai gidajen caca, amma alhamdulillah yanzu babu ko guda. Ko akwai wanda taɓa sanin akwai yanzu wani gida da aka caca? Akwai wani gida da aka yanzu an kulle ana shan giya? A cikin ku akwai wanda taɓa zuwa silma? Duka babu wa'annan. Amma a baya akwai. Amma kan Allah ya hore muku shugabanni da kuma lokaci mai albarka wanda ya zama to nan kaba'irori kun taso a lokacin da ma babu su. Wannan ba ƙaramin nasiha bace gare ku, ba ƙaramin nasara bace a gare ku. Da za ku taso cikin gurɓatar albarkacin rayuwa, to wannan ku ɗalibai ya zama tarbiyyar karatun Alƙur'ani, tarbiyyar sanin Manzo sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'unsa da halayensa. Da can baya kun taso lokacin da aka shan giya, ko lokacin da ake silma, ko lokacin da ake caca, ba mamaki 1/3 ko su koyi wannan abu. Ashe kun ga kun shigo yanayi mai kyau. To ku yi ƙoƙari ku yi aiki da lokaci. Lokacin da kuka shigo yanzu lokaci ne mai kyau, alhamdulillah, ga shugabanni da saraku sani lokaci baya jira. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan lokaci. Yanzu ne da yanzu ka aje ni kace sai na zama ina ta karatu kullum in ta tajwid, in koyi abin gan tajwid, kai ka san ka ja aiki. Saboda min lokacin da nake zaunawa a zaure an ba allo ina ta yin ba su mai ara alal lamar haƙuri, wancan lokaci ina da wannan lokaci. To ku kuma yanzu kuna da lokacin nan tajwid, haka ne ko ba haka ba ne? Ashe kun ga kowane lokaci da zamanin da ya zuwa da kuma rai da ya zuwa. Ina ba ku shawara, kada ku yarda ku ɗauki lokacin ku ga kallon fim ɗin Hausa Nollywood. Kada ku ɗauki lokaci ku ce kuna wurin ƙwallo kullum. Kada ku ɗauki lokacin ku ku ɓatar ku banzarar wurin hirar banza. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan lokaci. Allah maɗauki sarki ce wal asr innal insana lafi khusr. Don haka lokacin nan baya jira. Shekarun ku zai zo irin namu na shekaru yanzu. Yanzu muka shekara 60, alhamdulillah, Allah muna godiya gare ka, ka ban mu a wannan lokaci. Kuma za ku zo lokacin da ya Allah so kawo wannan shekaru. To shekarun nan ku yi ƙoƙari ku yi ayyuka, ku yi amfani da damar, ku yi amfani da lokacin, ku karanci Alƙur'ani, ku san muhimmancin karatunsa, ku san ƙa'idodinsa, ku je makaranta ta boko, Western education, ku san physics, chemistry da mathematics. Shi ma za ku san lokaci ya zo za ku ga kun amfana da shi. Shugaban da ya hana a yi wannan church, a yi wannan silma, a yi wannan giya, a yi sai da ya je makaranta. Ahmed Sani Yariman Bakura misali, shi a da gwamna na farko, da bai je makaranta ba na zama gwamna? Da yana hana a yi wa kaba'irori. To kuma ku je makaranta, don duk abin da mun an ka hana ga yanzu, idan kun ƙara girma a babaɗe na zuwa sababbi kuna hana su. Amma idan ba ku yi karatun ba, duk da kuka so ku zama shugabanni ba za ku zama ba. Sai bayani na biyu, ina fatar kun yi amfani da lokacin ku kun saurari gwargwadon wa'azza da aka yi a cikin wannan course na IBC. Kuma ba wai za ku saurara ɗaya ba ku ce kun zo IBC. Idan kun koma gida ku aikata dukkan tarbiyoyin da kuka samu da kuma irin hudubobin da aka yi muku akan wannan vocation course da kuka yi. Kowane lokaci nikan tuna a lokacin da na je IBC Zangon Kataf, wani lokaci ina ganin a 76 ne ko 77, wani abu da nake tunawa kowane lokaci, na zo kici ana soya nama, ga naman sa ga kihi. Ina shiga kici ɗin nan, baki na sanyo na kawo, ina ɗaukar guda haka zan sa baki. Shugaban abinci na wannan lokaci wanda a wakili sai cika yi tsoron Allah, idan ka ci wannan buhun kashi, saboda ba hakkin ka ba ne. Kiyin da ban ci ba kenan na aji. Tunani ne ka bari sai an je can inda ake raba ma kowa a wanda an ka azama ka ci. Kullum nikan tuna da wannan huɗubar da wannan ba Allah. IBC wuri ne wanda yake za a koya maka Tsoron Allah, ka riƙe amana, ka san ƙa'idodin karatun Alƙur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, da da'a da biyayya da tarbiyya zuwa ga iyaye. Ga ku kuma yau Allah ya kawo ku kuma ana batun rewa. To ku yi ƙoƙari halayuka da ɗabi'un da aka koya muku ku yi amfani da su. Kada ya zama to kun zo kun shan fiya wata kawai kun koma ba tare da kun amfana da abin da kuka koya ba. Idan an je gida a aiwatar da aiki na ƙwarai kowane lokaci. Abokananku da kuka sauko da su kuka shadu yanzu, ku ɗauki abin nan saduwar da kun kai da su zumunta da soyayya, ku anshi lambobin juna, a riƙa buga waya ana zumunci, a riƙa buga waya ana tambayoyi, kani na ga wata kissa, kani na ga wani wata ishara, kani na ji wani hadisi, mai malamin kwanci ga kaza. Sai ya zama to haɗuwar ku ta zama ta alheri ga junanku, wani ya taimaki wani. A gobe kai ni ga girma ya zo min zan yi aure, ka zo ni ma na gaita ka aure, ka zo mu yi walima, zan yi walima aure na da zan yi. Sai ka ga abin ya zama zumunta. Ran da shi ya zama kwamishina baka zamo ba, sai ya ce aboki na zo gobe za a rantsar da ni kwamishina. Kwangila farko kai zan fara ba idan ka abu. So zumunta da soyayya a kowane lokaci tana amfani da junanmu. Muna muku addu'a Allah Ubangiji ya sa muku albarka. Wannan taro da aka zo na IBC, wannan course da aka yi, shugabannin muna jinjina musu ƙwarai da gaske, domin aiki ne na gwamnati kuka ɗauke muna, domin tarbiyya ta 'ya'ya aiki ne na gwamnati, rayuwarsu da dukiyarsu duk ta gwamnati ce. Da kun zo kun ɗauke muna.
Your Excellency yana ƙoƙarin tahiya. Akramakallahu, muna godiya, muna kuma jinjinawa ga kuɗaɗen WAEC da aka biya kwanukan baya. In ba mu yi wannan maganan ba, za mu zalunci yan uwanmu wayanda suka tara muna kuma suka ce mu sake isar da wannan sako. Gaskiya tsakanin da Allah mun gode, kuma Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sauwaka abubuwan ƙara biyan wasu. Akwai wasu wanda ke nan cikin mu wanda sun fi shekara nawa sun kare, har yanzu dai sauran wannan wanda ya rage suna nan suna ta jira. So a yi ƙoƙari akramakallah a ga me ke yiwuwa a sake biya mana wasu. Allah kuma ya yaulata abin da za a yi, kuma Allah ya cika a nihi da buri insha Allah. Akramakallah, cikin abubuwan da muka sake jaddadawa, muna jaddadawa gwamnati ta ƙara dubawa ga buɗe wasu makarantun da ake iya budewa, wanda ake iya budewa. Mun sake jaddada wannan. Mun san kuna duk abubuwan da ya kamata akan issue na insecurity. Muna kuma roƙon Allah ya baku, ya jagorance ku, mu samu warware wannan matsalar don mu koma makarantunmu ga baki ɗaya. Abu na uku, Your Excellency, muna sake jaddadawa, muna ta jaddada wannan shekara da shekaru cewa har yanzu laboratories namu muna neman don Allah gwamnati ta ƙara duba laboratories namu. Duk yadda ake tunanin yaran nan su yi ƙoƙari, matuƙar ba equipping laboratories ɗin nan ba, kamar yadda kace chemistry, physics da sauransu, kaga har yanzu dai akwai sauran jidali. So muna neman a duba, a duba. Muna da shawarwari barkatai da muka yi kuma muka taɓa gabatarwa, a sake duba su domin Allah ya taimake mu mu ga an ci gaba. Abu na ƙarshe, Allah ya taimaka. Akramakallahu, His Excellency a Bardan Kasan Hausa, during campaign nashi ya zo secretariat namu ya mana alkawari, wanda ko ga IBC ɗin nan mutane sun yi ta raising din wannan issue, cewa gwamna ya zo kuma ya tabbatar ma al'umma, kuma mun jaddada ma members cewa gwamna ya ce insha Allah zai taimaka ya ganya za a sake fasalin makarantar mu, a ƙara inganta mana shi har a mana gine-gine. Muna sake tunatarwa wannan musamman MSS Academy ga ta nan opposite na JB Secretariat, akwai abubuwa tattare. Kuma alhamdulillahi cikin gudunmuwan da Allah ya ba mu, Your Excellency, yaran mu suka yi representing Zamfara. Na tabbata Commissioner Education na nan, kuma Allah ya ba da iko yaran mu na MSS Academy su suka yi second position a JET competition da aka yi na ƙasa ga baki ɗaya. So kaga kenan gwargwado ana yin duk abin da ya kamata gwargwado a wannan makaranta. Your Excellency, kamar da ka san MSS members namu da suka je national program ko shekaran jiya, ina ganin jiya suka dawo, a 88 wannan suka dawo. Kamar yadda ka sani, kowane lokacin za mu je national programs, motoci ake nema a tafi.
Tsakani da Allah, yanzu motoci na mana wuya mu samu moto daga kowane irin ministry da muka je, saboda ko a ce an yi kaza, an yi kaza. Motar da kawai muke alfahari da shi shine motar da Yarima ya ba mu tun wancan lokaci, wanda wannan kaga ba magana ake ba yanzu, kowane ne aka ba. Sai motar da shi Professor Abdullahi Shinkafi ya ba mu, picnic, wanda har yanzu dai shi muke ta kai kawo. Amma irin wannan motar namu ne yanzu bai iya kai mu nesa. Ilori aka je kwanan nan aka dawo. Yara abinda muka ce su biya 21,000 su biya zuwa Ilori. Ka ganta muna da motar kanmu, fuelin za mu yi, illa a ce maybe kowa ya kawo abu kaɗan kaɗan a samu aje. Your Excellency, mun tabbata kuna iyawa, kuma wasu waɗanda MSS na gaba da su wajen ba da gudunmuwa ga jihar Zamfara. Mun cancanci mu ma a taimaka mana a bamu bas. Da fatan muna fatan wannan roƙon namu zai tafi. Ba zan gaji ba, Your Excellency. Wannan shi an na ƙarshe kuma insha Allah. Mun sa mun rubuta tun daga wajen shekara 5 da suka wuce, muna ta ƙoƙari har mun sa mutane suna ba mu gudunmuwa duk wata into account na direct deduction ma daga Ministry of Finance, domin lokacin muna ta ganin there is a need that by then we have only one school of nursing a Zamfara. Muka yi cewa ya kamata mu ma mu kirkiro da school of nursing. Mun rubuta har zuwa Ministry of Land, muna neman land tun daga lokacin har an yi processing. Along the way ba mu san abin da ya faru ba. Yanzu dai an sake ce mu sake rubuta wani. Mutane na nan na ba da kuɗi, amma kuma ba mu da hili. So muna sake sa wannan a roƙo, Excellency, a duba mana. Allah kuma ya duba mana, ya taimake mu, ya taimake ku. Allah ya tabbatar mana da alheri. Jama'a, ku yi haƙuri, bari in tsaya da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Of national.
Da ka ba da labari ya zo aka ce ai wanda ya
Ya faru a Ingila ko? Kawai ya ga Boris Johnson, ya ga bai iyawa. Ya rubuta resign, ya ce ya haƙura. Watan shi nawa shi? Ko shi iyaka shekara 1 ko 2. Kamin shi an samu wannan wadda ta zo kamin shi, ita ma sauka ta yi. Yanzu ko Amir ka zama na makaranta aka ce ka sauka, sai an ji daji da kai. Balle kai ka sauka da kanka. Kyawawan ɗabi'u ne. Za ka ga shugaba yana yawo bisa titi. Mu muna ɗalibai ƙasar waje, za ka ga yadda za a yi ka kawo canji bayan kai ƙudurinka ba na ƙwarai ba ne. Ina tambayar Prof wata rana nan, wanda ya lecture jiya da daddare, wanda ya shi Prof ya bar jami'a yanzu, ya resign. Ya ce, "To ai you are not called, you are not due for retirement." Ya ce abubuwan bayan ya koma makaranta university sai ga kai bai iyawa. Ya ce wata rana ya shiga lecture gab da ya resign last year, sai ya yi parking mota shi ya shiga lecture. Ya aji uku ko aji huɗu university, Usman Dan Fodio University, yaran nan sun kai 500.
Akan wannan ba face.
Ya ce zai shiga lecture sai ga wasu group sun zagaye motar shi. Kowa labarin yake yadda in yayi graduating zai samu kuɗi masu yawa sai irin waga motar. So tunanin ba wai na ya za ka gina kanka ba ne, ka gina al'umma, ka taimaki iyayenka, ka taimaki unguwarku da sauransu. Kowa tunanin shi yaya za a yi girma ya samu kuɗi, ya yi bushasha, ya yi abin da ya ga dama. Ya ce wa'annan na daga cikin wasu abubuwa, dalilan da suka sa shi ya sa biro ya rubuta cewa he resigned from teaching. Ya ba da misali a nan jihar Zamfara za ka samu mutum shekara shi 30, amma ya yi 25, shekara 25 yana aiki. Shekara 25 yana aiki, amma ɗan shekara 30 ne. A nan cikin jihar mun san akwai verification ɗin da aka zo, yaron da aka haifa duka bai kai shekara guda ba yana da offer. Bai kai shekara 1 ba yana da offer. Sannan muna iya koma a Twitter ko Facebook mu zagi shugaba. Yadda muke haka muke samun shugaba. Wannan gaskiya ne, manzon Allah ya gaskiya. Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu, sai mu samu shugabanci mai kyau.
Duk yadda muke jin mun sha wuya yanzu, wallahi idan ba mu gyara ɗabi'un ba, shekarun da za su zo sai mun yi shan wuya. Allah ya kyauta. Ubangiji Allah saka malam da alkhairi. Wannan takaitaccen jawabi ne na chairman of the occasion. Allah saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A takbir! A takbir! A lakca ke da muka saurara mai taken "Good Governance, a Question of National Morality", delivered by a Sheikh Nuruddin Abu Salsabila, Chief Imam of Federal Polytechnic Kaura Namoda. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you and albarkate you. Wa Twitter, wa Facebook, wa Instagram, yau duk mun ji su ko? Eh? To malam ka tokan ya rubuta littafi, gashi nan kuma duk mai buƙata. Akwai shi yanzu har ƙasa. To, malam an ce nawa? Akwai shi waje. Jikka kacal. Jikka kacal. Sai aka akwai shi ƙasa. Gashi da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yawan tamar irin su malam a wannan. Eh? Akwai suna da yawa littafan wa ɗaya daga cikin ne wannan. Malam ya wallafa da wallafa da dama. Na? Eh, jikka 200. Insha Allah. Akwai zantuka 1000 akan Yahudawa da 'yan Shi'a. Yana ɗaya cikin littafan da malam ya buga. Akwai littafai da dama. Akwai haihuwa da abin haihuwa. Akwai littafai da dama. Wanga sai Larabawa. Akwai sunan a wannan waje, duk mai buƙata na duba insha Allah. Da fatan Allah ya saka malam da alheri. A lokacin da malam ke gabatar da wannan muƙala, na lura da isuwar tsohuwar shugabar ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa.
Gaskiya abu ne mai abun gaba. Ustaz, Allah ya kara ma ƙarshen ruwa da kai da dukkan wanda kuke da wannan abubuwa. Yara matasa wanda a kanku aka shirya wannan taro, ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da kuka koya a wannan wurin da kuma jan hankali da aka yi maku don ku kasance mutane na ƙwarai don ku da jagorori na gobe, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon ɗauka wannan darasi da kuka koya ya kuma ku aiwatar da shi a aikace idan kuka koma wuraren ku. Dukkan mutane suka samu halarta wannan wuri, Allah ya saka ma kowa da alheri. Allah ya ba mu ikon mu kiyaye haƙoƙi da abubuwa na gari wanda mutane za su ga cewa al'umma su da mu canza bisa ga halin zamantakewa da muke shi yanzu, gaskiya da ƙwarai da gaske. Kamar yadda malam ya faɗi, can da akwai ɗabi'o'i na ƙwarai tsakanin al'umma, dukkan abubuwa babu yawaitar ilimi ne, to amma yanzu ilimin ya yawaita, to amma kuma ɗabi'o'in namu suna ci gaba. Ya kamata mu yi gyara, mu daina ɓacin shugabanni.
Shaidan a ciki. Bayan haka, ina jan kunnen mutane da su nisanci gulmace-gulmace da zage-zagen shugabanni a koyaushe. Yana da kyau ya kasance cewa kai ka dubi kanka, ka dubi abin da yake yi kamun ka zagi shugaba. Koyaushe a lokacin da duk shugaba ya saki hanya, ya kamata kai mashi addu'a ya sa ya dawo ga hanya, maimakon kai ka je kai ta zage shi. Ina fatan wannan tarbiyya da aka bayar al'umma
From Maru Area Unit. Maru Area Council.
Insha Allah zan kirawo mai martaba Sarkin Zamfara Anka.
First position kawai za a ba da ne.
Zan yi amfani da dama in gaito mai martaba Sarkin Zamfara Anka, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, kuma babban uban ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, wanda Yariman Anka Alhaji Mukhtar Muhammad yake wakilta a wannan wuri domin ya gabatar da waɗannan kyautuka Ga area councils guda uku insha Allah. English debate, Hadiza Lawal A, Hafiza Lawal A, a abun bauri daga Darul Arqam Gusau. Tana nan? Amir na Gusau ya zo ya karɓa.
Ina yake yi?
Amir na Gusau.
To, Allah ya taimaka.
Allahu Akbar.
Competition na gaba shine English debate, Nana Firdausi Jamil Al-Mufida Academy Gusau. Amir Gusau, ko ga patron nasu sai ya karɓa insha Allah.
Allah ya taimaka, Allah ya sa alheri.
Sai kyauta ta ƙarshe wanda mai martaba sarkin Zamfara Anka zai gabatar ita ce Arabic debate, wanda Aisha Muhammad daga CMPS Maru ta zo ta ɗaya. Amir Maru.
Allah ya taimaka, Allah ya sa alheri.
Mai martaba, muna godiya, Allah saka alheri. Amir Gusau da kuma Ibrahim Hamis daga Darul Arkam shi ma.
Da wannan kyauta zuwa gare ku, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ƙara yi ma wannan al'amari albarka, kuma ya zama cewa matashiya ce da za ku ƙara tashi domin su ƙara shiga cikin
Sai na gaba, pronunciation, Khadija Ahmad Ladan daga MSS Academy. Amir Gusau. Ko Gusau da ba ta karewa. To, Gusau ga mai martaba kuma.
A madadin wannan ƙungiya suka shirya wannan gasa, ina farin cikin gabatar maka da wannan kyauta. Subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a ciki, kuma ya zama cewa matashiya ce wanda gobe za ku ƙara hazaƙa domin ku shi.
To, kyauta ta ƙarshe da mai martaba sarkin Katsina Gusau zai gabatar zuwa ga Ahmad Mika'ilu, wanda ya zo na ɗaya English reading daga Zurmi Shinkafi. Amir Zurmi Shinkafi ga to Gusau Zurmi Maru.
Assalamu alaikum. A madadin wannan ƙungiyar ɗalibai ta Musulunci Society of Nigeria, ina farin cikin gabatar da wannan kyauta gare ku bisa ga ƙwazo da kuka nuna ku zo na ɗaya wurin pronunciation. Allah kuma ya albarka kuma Allah ya sa ya zama ita ne da aka shiga wasu cututtuka a gaba.
A mai martaba, muna godiya, Allah saka alheri. Daga Sankon Gusau, Amir.
Ina gabatar da wannan kyauta a gare Allah ya sa albarka, Allah ya sa.
Sai Zainab Ahmad Anka, impromptu speech daga Prince International. Prince a ga principal na nasu.
Ina gabatar da wannan kyauta a madadin Allah ya sa alheri. Allah ya sa alheri. Assalamu alaikum.
Ta sai spelling bee, Kamaluddin Musa MSA Anka. Amir Anka. Yaro na nan? To.
A madadin wannan gabatar kyauta, Allah ya sa alheri, Allah ya albarka.
A mai martaba, muna godiya a baba da wannan kyauta. Zan amfani da dama in gayyato babban bako mai jawabi a wajen wannan buki, Malam Nuruddin Abu Salsabila, domin ya zo ya gabatar da wannan kyauta ga Anas Almansur daga Science Academy Mafara, wanda ya zo na ɗaya a wajen a gasar karatun Alkur'ani da aka yi a matakin jiha.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya sa albarka. Kamar da ka zo na ɗaya ga wannan mataki na karatun Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya sa ka zamo na ɗaya ga koyi abin da Alƙur'ani yake karantarwa. Allah madaukakin sarki ya sa albarka. Allah ya saka maka da alkhairi.
A muna godiya, Allah saka alheri.
To, a madadin MSS muna muku fata alkhairi, Allah ya albarkaci wannan certificate ko kuma kyauta da aka ba ku.
Allah ya saka da
Na'am.
Sai muna muku fatan alkhairi, Allah ya sanya mu suna ku albarka, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. Idan Allah ya kai mu, ku yi ƙoƙari ku zo na ɗaya.
Allahu Akbar. Sai overall area council. Overall. To, shin kuma ce na gani? Oh, Gusau Area Council.
So, Gusau Area Council, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa ku ɗore akan wannan kai kamin Mafara su cin muku.
Na'am. Sai zonal competition da aka yi, wanda shi an yi zonal competition.
Zamanto ya zaburar da mutane su ma su yi irin wannan aiki don samu wannan alheri. Allah ya taimaka. Salamu alaikum.
To, an haɗa mai da littafi.
Masha Allah. An sa sun ƙare. Allah saka da alheri.
Allah ya saka da.
Ba za mu gushe ba, muna godiya ga gwamnatin jiha. Za mu yi cewa 100% gwamnati ta ɗauki nauyin wannan program. Muna mata addu'a Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah ya biya bukatu na alheri. Bayan wannan, ba za mu gushe ba sai mun yi godiya ga Farfesa Abdullahi Shinkafi. Ya ba mu gudunmuwa ba tare da mun roƙe shi ba ta naira 200,000 ƙasa. Ya ba mu su, yanzu haka suna hannun mu. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya yaba muna, Allah ya yawaita mana irin su. Bayan haka ina godiya ga 'yan kwamiti wayanda muka fara aiki da su tun wata 6 ko 7 da wuce. Muna ta gayyata su mitin da tarurruka ba tare da mun ba su ko sisi ba, ba tare da mun ɗauki nauyin su ba. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya sa wannan aiki a cikin ma'auninmu na shiga aljanna. Bayan wannan muna godiya ga mai girma abin da wannan ƙungiya, hankuri da ya ta yi da mu a zauna a tattauna, wata ran a tashi ba a kai ƙarshe ba, wata ran a tashi ba daɗi. Muna fatan Allah ya mashi jagora, kuma Allah ya bashi ikon ƙara wannan tero a lahiya. Na san babu lokaci, akwai wanda suka zo daga nesa, kuma akwai buƙatar a juya saboda yanayi na tsaro. Abin da muke cewa da ƙarshe, yadda Allah ya kawo mana su lahiya ba tare da an tare mota ko guda ba, ba mu samu wannan labarin ba, sannan babu wani haɗari. Allah ya maida mana su gida lahiya, Allah ya tsara hanya, Allah ya nuna mana kowa ya isa gida lahiya. Ƙarshe muke cewa Allah ya saka mana da alheri baki ɗai, Allah ya nuna mana yadda muka taru nan mu taru aljanna baki ɗai. Da ƙarshe muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.